'Yan ɗariƙar Kwankwasiyya a jihar Kano sun fara yi wa gwamnatin Abba Kabir Yusuf martani. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. 'Yan ɗariƙar Kwankwasiyya na jihar Kano sun fara yi wa gwamnatin Abba Kabir Yusuf martani dangane da abubuwan da suke ganin kamar ya sauɗe hanya. Gwamnatin da aka yi kirarin cewa ba irin ta baya bace a lokacin yaƙin neman zaɓe, wato ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje, to sai dai gashi wani abu mai kama da daga ƙori sai gwiwa na shirin faruwa a jihar ta Kano, inda 'yan Kwankwasiyan suka kalubalanci wannan kunshin sunaye da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya aika majalisa domin tantancewa a matsayin kwamishinoni, wadda ga ɗaya daga cikin 'ya'yan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma wannan shine abin da ake kalubalantar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da saka 'ya'yansa a ciki. To sai dai a kwanakin nan an ga Abba Kabir Yusuf ɗin yana ta wani zagaye, har al'ummar jihar Kano suna jin daɗi yadda yake ƙoƙarin bibiyar waɗanda suke kula da harkar raba abinci. Haka zalika a kwanakin nan ma dai an ga inda ya ba da kyaututtuka na gudunmawa ga 'yan jaridu. To amma fa duk da haka ɗaya daga cikin 'yan jarida, Nasiru Salisu Zango, ga fa abin da yake cewa.
Zango ya bayyana hakan ne ta cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Facebook a ranar Talata, jim kaɗan wato bayan bayyana sunan ɗan gidan jagoran Kwankwasiyya, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, a cikin waɗanda yake son naɗawa a matsayin sabbin kwamishinoni. Kuma dai ga yadda rubutun Nasiru Zango ɗin yake. Ya ce, "Gyara kayanka, bayyana sunan Mustapha Kwankwaso a matsayin wanda za a naɗa kwamishina a Kano babban kuskure ne da zai ɗauki lokaci yana jawo wa gwamnatin Kano da ɗariƙar Kwankwasiyya surutai." Ya ce bai ga dalilin yin wannan 'yar cikin gidan ba, la'akari da irin wato kuraren da ake ganin gwamnatin mai ci na yi na cewa za ta bambanta da gwamnatin Ganduje da ke shigar da 'ya'yanta cikin tafiyar da gwamnati. Ya ce akwai mutane da dama da suka wato wahaltawa gwamnati zahiran wa baɗinan, amma an tsallake su an ɗauko ɗan lele za a naɗa shi kwamishina. Wannan tsantsar kaucewa abin da ake faɗa wa al'ummar Kano ne kafin hawa gwamnati. Ya ce a matsayinsa na wanda ba komai ba, wato wagairahun la tajaru au tajaru, ina baiwa gwamnan Kano shawara ya sauya wannan aniya tasa, domin kuskure ne wanda kaf masoyan gwamna babu wanda ya yi zaton haka za ta faru a irin gwamnatin da aka ce za a yi. Yaushe ne kuma aka fara halarta mulkin daga ƙori sai gwiwa a jihar Kano? To ashe dama Ganduje da ya shigar da 'ya'yansa gwamnati ba laifi yayi ba. Karfa tun kafin tafiyar ta yi nisa a zo a fara tagumi, idan ba kuka ba tumami. Ya ce shi dai Salisu Zango ɗan Kano bai goyi bayan wannan son kai ba, yana kuma roƙon a sake dubawa domin kar a zo ana cewa kowane gauta ja ne, kuma a yi amfani da balagaggiyar Hausa a zo ana cewa abin da ke gidan ƙaura shine a gidan Goje. Ya ce don Allah masu lissafi su taya shi lissafawa, a duba, a ajiye son rai, a faɗawa kai gaskiya. Ya kuma ce a sha ruwa lafiya. A jiya dai jaridar GTR Hausa ta rawaito wadda gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tura wa Majalisar Dokokin ta jihar Kano sunayen sabbin kwamishinonin da yake son naɗawa a kunshin gwamnatinsa, ciki har da Mustapha Rabi'u Kwankwaso, wanda ɗa ne ga tsohon gwamnan Kano, wato kuma ubangidan gwamnan Kano a yanzu.
A biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin amsar da Abba Kabir Yusuf ɗin zai ba wa Kanawa a tashar tamu ta ARA Digital.